Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gudanar da taron ƙarawa juna sani kan cutar kansar mahaifa, wanda a turance ake kiran shi da cervical cancer, da kuma nusar da mutane kan rigakafin cutar da za a fara gudanar da shi a ranar 27 ga watan Mayun da muke a ciki, da wayar da kan al'umma game da haɗarin cutar. Taron wanda ya gudana a jihar Kaduna ƙarƙashin hukumar lafiya ta jihar. Shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar Kaduna, Farfesa Bello Yusuf Jamo, ya yi bayanai filla-filla game da cutar, kuma ya ce rigakafin za a yi wa yara ne 'yan kimanin shekaru 9 zuwa 14.
Taro ne aka kira na masu ruwa da tsaki da suke cikin al'umma na wayar don a wayar musu da kai akan menene ake shirin yi. Shi wannan cuta na kansa na bakin mahaifa, kuma ciwon da yake kawo shi da wani virus, human papilloma virus. To an wayar musu da kai ga abin da shi wannan cuta ya ƙunsa, ga matsalolin shi, ga yanda ake kama shi, kuma in yayi nisa yakan haifar da kansa. To na farko kenan. Sai kuma na biyu, aka nuna musu to akwai rigakafi na shi wannan cuta, yana nan ana ta amfani da shi a sassa na duniya daban-daban, sai yanzu ne ya zo mana. A Najeriya ma da aka fara, mu ne cikin aji na biyu a jihohi da suka fara tun shekarar da ta wuce wuraren Disamba. A jihohi 19 sun ƙaddamar da shi, 16. So yanzu muna cikin na 21 da za mu aiwatar da shi daga 27 ga wannan.
Hajiya Rabi'u Musa Saulawa, shugaban jam'iyyar Matar Arewa, ta yi kira ga iyaye kan su ba da 'ya'yansu a yi musu rigakafin cutar.
Gaskiya za mu samu matanmu kuma mu nuna musu cewa wannan abun fa ba zai hana haihuwa ba, don na tabbatar shi ne abin da za a kawo magana a kai, ba zai hana haihuwa ba, in fact zai ma taimaka ne wajen ƙara ‘'ya'yanmu ma yawa lafiyan jikinsu. Don gaskiya wannan cutan kansa ɗin da ake ce mashi daji na mahaifa yana kashe mana ‘'ya'ya da yawa.
Shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kaduna, Honorable Shu'aibu Bawa Jaja, shi ma ya tofa nashi albarkacin bakin a madadin shugabannin ƙananan hukumomin jihar.
Na tabbata kamar yadda mai girma wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, Salanken Zazzau, Dr. Bello Abdulkadir ya bayani, a wajibi ne a tsaya a ilmantar da mutane. Kuma abin baƙin ciki, zaka samu hatta masu ilimi sukan hana a ma 'ya'yansu rigakafi. To idan mai ilimi wanda yake ya san abin da yake ya hana a mashi, to ya za ka ɗauka ga wanda ma bai je makarantar ba? So haƙƙi ne da ya rataya a wuyan mu da iyaye duka da ku 'yan jaridu. Irin bayanan da kuke yana da tasiri wajen jawo hankalin mutane. So muna ba da shawara, aiki ne da ya rataya a wuyanmu da mu da ku duka, mu ilmantar da mutane, mu nuna musu muhimmancin ainihin yin wannan abubuwan domin kare lafiya na 'ya'yanmu da jikokinmu insha.
Sheikh Tukur Almanar.
Masu tsoron Allah suka ce gashi gashi malam, tunda dama al'umma taron dangi ake mata, wannan ya ɗauki wannan ɓangare, wannan ya ɗauki wannan gefe, wannan ya ɗauki wannan gefe. Idan ka duba da malaman lafiya da jami'an tsaro da su malaman makaranta da su kuma limamai wanda suke magana akan addinin Allah, duk ɗan adam suke wa hidima domin ya yi kyakkyawar rayuwa a nan duniya, ya yi kyakkyawar rayuwa a gobe kiyama. Sannan kuma duk hannun ɗaya ne wajen kare lafiya da dukiyoyi da mutuncin mutane. So idan suka gaya mana, malam, wannan ɓangaren mu ne, ga irin cutan da ta taso, saboda haka kuma ga yanda ake magance ta. So mun zo a wajen ku, ku taimaka mana wajen wayar da kan al'umma, mukan taimaka.
Cutar kansar mahaifa, wato cervical cancer, masana sun ce ta fi kama yara mata, wato tsakanin shekaru 9 zuwa shekara 14, kuma tana da hatsari sosai. Mahalarta taron sun haɗar da manyan likitoci, jami'an kiwon lafiya, iyaye mata, masu ruwa da tsaki, jami'an gwamnati, malamai da kuma iyayen ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.